A nan gida Afirka kuma, ƙasashen yankin Sahel uku da ke ƙarshen mulkin soji sun saka wando guda da ƙasar Algeria, wanda rikici ne na diplomasiya. Ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso dai sun janye jakadansu da ƙasar Algeria bisa zargin sojin Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragen yaƙi marasa matuƙa na gwamnatin ƙasar Mali. Shugabannin mulkin sojin ƙasashen uku dai sun sanar da wannan mataki ne a wata sanarwa ta haɗin gwiwa. Suna masu ikirarin cewa harbo jirgin da sojin na Algeria suka yi karya dokoki na 'yancin su ne. A watan da gabata ne dai gwamnatin ƙasar Mali ta zargi Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragen su marasa matuƙa da ke shawagi don sanya ido a yankin su na arewaci. Kuma Algeria ta amsa harbo wannan jirgi, amma bata ba da wasu cikakkun bayanai ba. Kawai dai ta ce jirgin na shawagi ne a sararin samaniyar su. Algeria ta ce ta harbo wannan jirgi ne a kusa da wani gari nata da ake kira da Tinzawaten, wanda ke kusa da iyakar Mali ta arewaci. Arewacin ƙasar Mali da ya kasance dandali na 'yan ta'adda da 'yan aware masu neman ɓallewa da ƙasar, waɗanda suke yakar gwamnatin mulkin sojan ƙasar tun bayan juyin mulki. Sai dai kuma gwamnatin mulkin sojan ta Mali ta ƙaryata ikirarin da Algeria ta yi na cewa jirgin nata ya shiga ƙasar su. Mali ta ce kwata-kwata wannan jirgi bai tsallaka zuwa Algeria ba, yana shawagi ne a cikin yankunan su. Inda kai tsaye suka zargi Algeria da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Dama can dai gwamnatin ƙasar Algeria na da tarihin tsoma hannu a faɗace-faɗacen ƙasar Mali, musamman ma da masu neman warewa da ƙasar. Sun taka rawar masu shiga tsakani a shekarar 2015 a jejin zaman lafiyar da aka kulla tsakanin gwamnatin Mali da ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke neman warewa. Amma kuma tun bayan jin mulkin da ya gudana a ƙasar a shekarar 2021, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ɗaura ɗamarar yaƙar waɗannan ƙungiyoyi tare da nuna ƙiyayya ga rawar da ƙasar Algeria ke takawa, tana mai zargin Algeria da ƙalubalantar wannan yarjejeniya ta zaman lafiya ta hanyar gudanar da tattaunawa kai tsaye da shugabannin 'yan bindigar. An yi zargin cewa Algeria na ƙara kusanci da waɗannan ƙungiyoyin na 'yan aware. A shekarar 2023 ne dai Mali ta fara janye jakadunta daga ƙasar Algeria. Ta ɓangaren gwamnatin Algeria kuwa, ta nuna damuwarta dangane da ayyukan dakarun sojin Mali na arewaci, tana mai fargabar cewa yaƙin na iya shigowa yankunanta. Wani dalili guda da yasa Algeria ta nuna damuwa shine ƙara girmama da dakarun sojin haye, ko kuma in ce dakaru na sa kai na ƙungiyar Wagner da ake kira da Africa Corps na yanzu, dakarun da Rasha ta turo ƙasar Mali domin taimakawa gwamnatin mulkin sojin wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Har yanzu dai gwamnatin Algeria bata ce komai ba dangane da janyewar dakaran ƙasashen uku da ƙasar su. Amma kuma a yayin da ake fuskantar ƙaruwar tashin hankali a yankin, shin wannan al'amari zai ƙara raunata yankin Sahel ne da dama can ke fuskantar ƙalubale? Za mu jira domin samun amsa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, 11 ga wata na 10 na musulunci, Shawwal. Hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a ainihin wato 9 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ji wannan takaitaccen bayani, a tabbace haƙiƙan wannan al'amari ya faru ga ƙasan Mali. Mu kuma yanzu cikin wannan lokaci, wato duk abin da ya taɓa Mali ko ya taɓa Burkina, wato saboda haka duk abin da ya taɓa wa'annan ƙasashe kamar ya taɓa Nijar ne. Haka duk abin da ya taɓa Nijar kamar ya taɓa wa'ancan ƙasashe ne, shine Confédération des États du Sahel, AES. Saboda haka a wannan mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka da gwamnatin ainihin wato a mi take da suna Burkina, mataki na mai kyau, kuma wannan shine uhuwantaka, ‘yan uwantaka, shine alaƙa wadda ba za ka yarda ba a cutar da wani, kai ka koma ganga ka zama ɗan kallo. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa fa inna ma ya akulu zi'ibul qasiya, kerkeci tana cinyewa akuya da ta fita daban ne. Wannan turba da AES ta ɗauko, aka yi ma ƙasa guda laihi, duka ƙasashe su nuna ɓacin ransu. Wannan shine hayya mafita wadda ke nuna ƙarhin mulki ga waɗannan ƙasashe da tsayuwa da cinanuwansu, ta yadda za su kasancewa barazana Ga dukkan ƙasar da take da gurin ta cutar da ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe. Ta san da in ta taɓi Mali, Nijar, Burkina za su nuna hushinsu. Ta san da in ta taɓi Nijar, Burkina, Mali za su nuna hushinsu. Ta san da in ta taɓi Mali, Burkina, Nijar za su nuna hushinsu. Saboda haka wannan zai kasance barazana ga ƙasashen duniya wanda za su cewa lalle tabbaci haƙiƙa AES ta san aikin da take yi. Saboda haka kiran da muke yi da babban murya ga al'ummar ƙasar Nijar, wannan mataki ne wanda Nijar ta ɗauka mai kyau. Kar ku yi dubin alaƙar da ke da kwai tsakanin ku wai da Alger. A ku dubi alaƙar da ta haɗa ku tsakaninku da Burkina da Mali, domin ku ne ake hari a wanga lokaci. Kuma Alger nan da kuke gani da su Libin nan da sarwansu duka munafukan mutane ne. Duka jaffatan nan Laraba na wala ba mutanen ƙwarai ne ba, duk mafi yawan su munafukai ne, ba mutanen ƙwarai ne ba. Tafe hannu na suka baka ba hannu ba wallahi. Ana fahimta? Da an taho za a cuta maka za a iya game kai da su kuma a cuta maka, ba abin da ya dame su. Saboda haka kaga sun kasa buwaya a cikin duniya. Suna da ƙarhin arziki, suna da ƙarhin mulki, amma sun kasa buwaya saboda sun mai da kansu munafukai. Za a iya haɗa kai da ƙasa ta Larabawa a cuta ma ƙasar Larabawa. Wannan munafunci ne wanda sun rige sun gade shi tun gaden gade. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata al'umma musulmi su san da shi, mu kiyaye, mu yi ma ƙasashen nan namu na AES fata alkhairi da addu'a ta musamman cewa Allah ya taimake su, Allah ya buwayar da su, Allah ya bunƙasar da su, Allah ya taimake su akan maƙiya, Allah ya taimaki AES ga dukkan wanda ya ce zai fuskance su. Dole Nijar ta nuna hushinta ya aka taɓi Mali, dole Nijar ta nuna hushinta ya aka taɓi Burkina. Dole ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe su nuna hushinsu ya an taɓi Nijar. Wannan shine ukhuwantaka. Kuma wannan shine zai nuna alaƙa ta gaskiya. Wannan shine ke nuna abin da ya dame ka ya dame ni, ba wai abin da ya dame ka ba bai dame ni ba. Ana fahimta? Saboda ka kira da muke yi da babban murya ga al'ummar ƙasar Nijar waɗanda ba su fahimci wannan al'amari ba, wasu na ɗauka kamar Nijar ta yanke alaƙar ta da Alger saboda kaza saboda kaza. Alger za ta iya haɗa kai a cutar da Nijar da a cutar da Mali a cutar da Burkina. In ba ku sani ba. Saboda ba wasu mutane na ba. Da haka mu kira da muke yi shine matsayin mu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar, masu fatan ƙasashen mu su bunƙasa su kasance shakan watan sallah, shine mu ci gaba da yi ma ƙasashen mu addu'a. Allah ka tsaga tuta AES, Allah ka tsare waɗannan ƙungiyoyi, garuruka, biranuka na AES, Burkina, Niger, Mali. Allah ka tsare su, Allah ka taimake su akan maƙiya, Allah ka ɗaukake su, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu na cikin gida da na waje Allah ka karya musu, maƙiyansu jar fata da baƙar fata Allah ka karya musu, duk wanda ya tinkare su da makirci Allah ka durƙusar da shi, duk wanda ya gina musu ramu Allah ka ruga su a cikin waɗannan ramu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, Allah ya taimake sa, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Akwai mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa. Akwai manyan ministrori irin su Modi, su Tumbu, su Konanal Ibiro da sauran mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su. Muna da sojoji da suke kai kawo suna sintiri domin gadin rayuka al'umma da dukiyoyin al'umma. Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkara Allah ka ba su nasara, duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara. Allah ka kare su daga sharrin makiya, Allah ka kare su daga sharrin mahasada, Allah ka kare su daga sharrin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.